A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah, thumma amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka. A dukkan yabo da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode masa, muna neman agajinsa da taimakonsa da datarwansa. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya datar da mu zuwa ga abin da yake son sa ya yarda da shi, ya tsare mu daga ainihin wato dukkanin abin da wato ainihin baya son sa ko ya haramta shi, ya tsare mu kuma daga zalla. A wannan ɗan takaitaccen wato bayani ne, ko in ce flashing ne kawai akan ɗan abin da ke faruwa yanzu. Abu na farko, ina bawa wato ainihin yan uwa Ahlus sunna haƙuri bisa ga abubuwa da suke faruwa yanzu. Ahlus sunna da ma'anar kalman ɗin, umumin Ahlus sunna baki ɗaya, da wanda yake intisabin kansa zuwa ga izala, ƙungiyar izala, da ma wanda yake yakarta, da ma wanda yake ganin duk ɗan izala ɗan bidiya ne, in dai kai Ahlus sunna ne, to ina ba da haƙuri zuwa gare ka. Abu na farko. Saboda menene? Saboda kowa ya sani, da ni mai magana da dukkanin wani mai hankali ya sani, wallahi abin da ke faruwa a tsakanin Ahlus sunna a yanzu a social media, wannan ba shi ba ne abin da ya kamata ya ci gaba da faruwa. Wallahi abin da ake shagalta da shi yanzu, abin da aka shagalta da shi aka maida shi hadithatul yaumi a yanzu, ba shi ba ne abin da ya kamata a ainihin wato fiskanta. Ga 'yan Kalakato, ga 'yan ɗariku, ga 'yan shi'a, ta kowane ɓangare an yi wa sunna da Ahlus sunna ca, ana so a ga bayan sunna, ana so ainihin a kifar da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan lokacin ba wani mai hankali, ballantana mai hankali haɗe da ilimi, wanda zai fahimci abin da ya kamata a shagalta da shi, abin da ya kamata a mai da hankali a kansa shine challenging ɗin juna tsakanin tafiyar sunna. Ba wani mai hankali da zai fahimci wannan, ba mai hankali da zai fahimci wannan, ballantana ilimi. To da wannan, tunda wato ainihin idan mutane suka fahimci wannan, to za su fahimci dalilin da yasa nace ina bawa dukkanin wani Ahlus sunna haƙuri, saboda abubuwan da suke faruwa din a yanzu. To amma menene? Akwai abin da idan aka takura ka, akwai abin da idan wato ainihin ya yawaita, to babu yadda ka iya, babu yadda ka iya. Shi yasa Hausa suke cewa wato wani lokaci shi makaho bai san ana ganin shi sai idan an me, sai idan an dan zungure shi. To a wannan lokacin ne sai ya san menene, ashe fa ana ganin sa. So don haka abin da nake fara shine, a duk lokacin da wata mas'ala ko wani saɓani ko kaza ko kaza yake faruwa, to ka tsaya ka ainihin wato dube shi, ka tsaya ka karance shi biddiqa. Abubuwan da ke faruwa a yanzu, dukkan wani mai hankali, ballantana mai hankali haɗi da ilimi, ya san mas'alan daga ina ta taso. Duk abin da ke faruwa a yau idan zunubi ne, duk wani mai hankali, duk wani mai hankali haɗe da ilimi da hangen nesa da kuma kishin sunnan ya sani idan ma zunubi ne, ya san su waye suke ɗauke da wannan jarimar ne. Albadi azlam, albadi azlam. Wato ‘yan uwa, musamman malamai da ma waɗanda suke kira na ta ƙasa da sauransu, wallahi dalilin da yasa na ɗan tinkari wannan mas'alan, na rufe ido na game da tsinuwa da ake mini. Wani ma zai kira ka ya ce kai ne wane, in ka ce ya ce Allah tsine maka albarka. Wani ma da ya kira ne ya ce kai ne Abu Abdullahi Salafi, na ce eh, ya ce to Allah sa tirela ta taka ka. Kowa da abin da yake faɗa. To wallahi dalilin da ya sa, wallahi ba wai ina son wato kutsa kaina a cikin dukkanin ma wani saɓani wanda yake tsakanin gidan sunna ba ne, saboda wannan ba shi ba ne damuwar Ahlus sunna. Idan da zaka samu Ahlus sunna duk inda yake, inda dan sunna ne, ka tambaye shi da Allah yanzu a dawo ana tattauna sabanin da yake tsakanin Ahlus sunna shine damuwar ka, zai ce a ga yan kalaka to ga kaza ga kaza, shine damuwar, shine damuwar din. To amma menene dalilin da yasa ya kai ga ainihin na sa kaina a cikin wannan dalilan ne? Su ne kamar haka. Abu na farko, akwai mutanen da suka ɗauki kishin sunna shine kawai duk wani malamin da ya yi wani abin da su suke fahimtar shi ba daidai ba, to kawai a ci mutuncinsa, a ainihin wato ragargaje shi, a masa mu'amalar da kai kace ma bai taɓa yin aikin alkhairi ba.
To a lokacin da ka ɗauki irin wannan uslubin, to kai ne ahlus sunna. A lokacin da ka ɗauki irin wannan uslubin na duk wani wanda kai fa, ku kiyaye magana na, kai ka fahimci kamar yayi kuskure. Sawa la'alla wannan ya zamanto kuskure ne da gaske, la'alla kuma ya zamanto kai fahimta ta kuskure. To akwai waɗanda suka ɗauki sunna shine kawai menene, duk wanda ka masa irin wannan fahimtar ko ka kalli wani abu a tattare da shi, to kawai ka fito ka ci kaniyan shi, ka ci mutuncinsa, ka yi kace-kace da shi. To a wannan lokacin yawa yanzu kan kai ahlus sunna ne, yawa yanzu kan kai ne baiwa sunna kariya ne, yawa yanzu kan kai baka mujamala. Akwai waɗanda suka ɗauki wannan shine sunna, suka ɗauki kishin sunna shine me, dukkanin wani wanda ya wani abu, ya yake, babba ne ko ƙarami ne, ko ma ya yake, to kawai hanyar da za a mu'amalance shi shine menene, a fito a ci mutuncinsa, a walakanta shi kawai, a kafe hoton shi, a kafe sautinsa, a yi kaza, a yi kaza, a yi kace-kace da shi. Sai suke fahimtar duk ma wanda baya yin haka to shi ba sunna ba ne yake, ko kuma baya kishin sunna, ko kuma wato ainihin karantar wasu akwai nuku-nuku, ko kuma dan maja ne, ko dan kaza ne, ko dan kaza ne. Mun san waɗanda suke da irin wannan fahimtar, mun sani. To wannan da ya zamanto suna tafiya akan haka, to sai ya zamanto masifar da ainihin wato bala'in ya sa waɗanda ma ba sa wannan tafiyar yanzu sun fara irin wannan. Yau akwai wanda za ka gani baya cikin mabiya Dr. Idris rahimahullahu ta'ala, amma za ka kalla sauraron waɗancan yaran din mabiya Dr. Idris da yake yau da gobe, yadda suke fitowa su ci mutuncin malamai, su yi kaza su yi kaza, ya tasirantu shi ma har ya fara wato ainihin irin wannan wa waɗansu malaman sunna. Abinda muke faɗa a nan, Dr. Idris Allah Ubangiji ya masa rahama, ko shakka babu wato ainihin yana da abubuwan da ka kalle su kasan kuskure. So amma shin wannan kuskuren, waɗannan abubuwan da muke ganin kuskure ne, shin su kawai za mu duba mu rushe shi mu nuna bai da kowane irin alkhairi? Ba mai hankalin da zai fahimci haka, ballantana ɗalibin ilimi, ballantana malami, ballantana mai kishin addini. Shikenan tunda yana da alkhairansa sun fi daidai, sun fi kuskurensa yawa, shikenan sai mu kalle shi ta janibin alkhairansa. To shi kowa ya sani yana da usulubin wato ainihin cin mutuncin malamai da isƙaɗinsu. Duk wani malamin da ya samu saɓani da shi, to mafiya yawa hanyar da zai mu'amalance shi shine hanyar cin mutunci da sauransu. Kowa ya san wannan. To amma shi Allah ya sani abin da ya sa muke raga masa, abin da ya sa muka kame daga gare shi shine menene? Ko ba komai yana da sabiƙa ta shekaru a gare mu, yana da sabiƙa na ayyukan alkhairi a gare mu, yana da kaza, yana to wannan shi muka duba. Duk abubuwan da yake na ainihin wato iskadin malaman suna muna jin zafin sa, kuma mun sani magabata ahlus sunna ba haka suka mu'amalanci junansu ba. Abinda ma zaka gani ana rubutawa a cikin waɗansu littafai yadda wato shaddadawa ya faru tsakanin waɗansu malamai, irin yadda za ka kalli misali raddin da ya faru tsakanin wato 'yan zahiriya da kuma 'yan malikiya da sauransu haka nan. Duk fa irin wannan fa sai an maka indicating fa cewa fa wannan abin da kai ɗalibi ilimi ne ka san ababin kuskure ne, ka san su ma ba abin da ya kamata su yi a tsakanin su ba kenan. To yaushe ne abin da yake hatta a littafin da ka karanto ma irin shi in daman a kuskure yake, kuma ka ɗauke shi ya zama to shine manhajinka. To wannan yana daga cikin abin da yasa muka yi haƙuri muka shanye. Akwai abubuwa da yawa wanda sun faru hatta tsakaninmu da shi, amma ba buƙatan ambaton su a yanzu, kuma ba ma fata a kai matakin da za mu iya ambaton waɗannan abubuwa a social media, wallahi ba ma fata. To sai ya zamanto Allah Ubangiji ya karɓi ransa. Wallahi mun shiga tashin hankali, ko mun shiga bakin ciki, ko mun shiga damuwa. Wannan Allah shaida ne akan haka. Saboda menene? Malami ne a gare mu, kuma ahlus sunna ne, kuma yana da sabiqa a gare mu, yana da ayyukan alkhairi. A ka'idar mu kuma ahlus sunnati wal jama'a ga yadda ya kamata wato ainihin mu tafi. Dan haka mun shiga damuwa, mun duk irin wannan mun shiga. To sai ya zamanto wannan abin da yake na kusakurai na mu'amalantan malamai waɗanda ya kamata a tsare musu mutuncinsu, amma shi kuma baya tsare musu mutuncinsu, madadin da rasuwarsa a rufe wannan ƙofar. To sai ya zamanto rasuwarsa ke da wahala, sai aka ƙara wa ƙofar faɗi. Sai aka ƙara wa ƙofar faɗi. Cikin waɗanda suke intima'i zuwa gare shi da sunan ɗalibansa, sai ya zamanto hatta ma waɗanda ba sa zama da sunan za su sun zauna yanzu za su karantar, su ma sun fara shiga harakar wato cin mutuncin waɗansu malamai.
Kowa ya sani cikin yaran da suke intima'i zuwa gare shi, wanda kawai just yan social media ne, babu wanda ya kafe Malam Alkasim Hotoro wai da sunan zai tsokace a kansa, zai yi raddi, zai kaza, zai kaza. Haba jama'a, yaushe tafiyar sunan lalacewanta ya zamanto haka? To a daidai gaban nan, Allahu ta'ala ala, ko akwai ƙarancin ikilasi ne, Allah shine masani. A daidai wannan lokacin da muke maganin cewa a gyara yanayin mu'amalantan juna, tunda mu mun ce mu Ahlus sunna ne, ba daidai ba ne wato ainihin ka rufe idonka akan alkhairan mutum, ba daidai ba ne ka ainihin mu'amalanci wanda kake da saɓani da shi mu'amala saɓani yadda su Ahlus sunna suka mu'amalanci kansu. Daga lokacin da kace kai Ahlus sunna ne, to tamkar fa ka sanya wa kanka menene? Tamkar ka sanya wa kanka tarnaki da ma'anar ba abin da za ka yi a gaba gaɗinka, ba abin da za ka yi a bisa doron son zuciyarka, ba abin da za ka yi a bisa taka fahimtar. A'a, yaya magabata suka kasance akan wannan fahimtar? Magabata sun saba wa juna, magabata wato ainihin duk irin abubuwan da suke faruwa a tsakaninmu yau sun faru a tsakaninsu, amma cin juna ne a tsakaninsu? A'a, ga yadda suka mu'amalanci junansu. Waɗanda ma aka ruwaito an samu irin wannan tashdidin ne a tsakaninsu, wannan kuskure ne. To wannan kuma sai ya zamanto shine manhajinmu, shine manhajinmu. To a wannan lokacin da kake cewa a gyara, sai su ainihin riƙa ƙoƙarin faɗin wata magana wadda ban san yadda zan yi tsokaci akan ta ko zan yi bayani akan ta, wanda ni ina wato fahimtar cewa a kira ta da ƙoƙarin wawaitar da masu sauraron su ko wawaitar da mabiyansu. Shine menene? Sai ka ji suna cewa a yanzu suna ƙoƙarin su ce a hana raddi. Ba wanda ya ce maka kar kai raddi, ba wanda ya ce maka kar ka ainihin wato raddanci wata mas'ala, amma ka raddance ta ilmance, sannan kuma hanyar raddin ka bi irin yadda Ahlus sunna wal jama'a suke yi wa junansu raddi. Kai Ahlus sunna fa hatta dan bid'a idan za su masa raddi, suna masa raddi ne da buɗaɗɗiyar zuciya, ba wai da mujarradin kawai a ci mutuncinsa. Amma ka duba wani za kalla a lokacin da yake saboda menene? Saboda yanzu yana idla'i zuwa ga wani abin da yake fahimtar kuskure ne. Za ka kalla ba tausayawa wancan din wanda yake ganin kuskure ne, ba wannan tausayi. Kawai ƙoƙari ne ma yaya za a yi bashi hausi, yaya za a yi kaza, yaya za a yi kaza. Haka magabatan mu suka kasance. Ba mun ce mu Ahlus sunna ba ne? Tunda mun ce mu Ahlus sunna ne, shin sunnar ba za mu bi irin wato sunnar wato ta wato waɗanda suka gabace mu ba? Haba jama'a. To a lokacin da muke magana ba muna hana raddi ba ne, ba muna hana duk wannan, ba abin da muka hana. Wallahi abin da muke faɗa shine a zo a bi manhajin magabatan da gaske, a zo a bi manhajin magabatan. Amma a wannan gabar sai kaga suna jifan mu da cewa, ko suna jifan duk wanda yake ƙoƙarin gyara musu dan uslubi mai cewa a hana raddi ko kuma wani abu makamancin haka. Ma'ana dai abin da za su yi ƙoƙarin kafawa a cikin zuciyar mai sauraron su shine yanzu kai kana ƙoƙari ka ce a rinka mujamala, wanda kuma ba haka ba. A'a, hanyar muka ce a zo a lizimci hanyar magabata. Hanyar muka ce a zo a lizimci hanyar magabata. To shikenan sai ya zamanto bayan rasuwan malam, Allah ƙara masa, Allah masa rahama, Allah Ubangiji ya gafarta masa kuma ya karɓi ayyukansa nagartattu ya kuma gafarta masa kusakuransa. To sai ya zamanto da yawancinsu sun ɗauki wato ainihin hanya sama da ma shi abin da yi ɗin na cin mutuncin malaman sunna. Haka kawai za ka kalla an kafe malamin sunna, ana ta ci masa mutunci, ana faɗin maganganu, la ilaha illallah, ana hukunta shi da abin da ma yake baɗini ne, abin da yake baka da hanyar ma da za ka san shi bitahqiq, amma za ka kalla ana fitowa ana kafewa ana hukunta shi. Haba jama'a, haba jama'a. To a yau ya zamanto waɗanda ba sa intima'i ma zuwa ga su ɗalibansa ne na gaban shi ko wani abu makamanci haka, su ma sun fara tasirantuwa da wannan. Saboda menene? Ma takarrara taqarrara wa bitikrari yafhamu al-himar. Ya zamanto jama'a sun fara ɗauka, an fara fahimtar su Malam Kabiru Gombe, su Malam Daura, su wane, duk su ma kawai ba addinin ba ne a gaban su, a'a ba sunnan ba ne a gaban su. Da Allah dan yi haƙuri na program ne, ba sunnan ba ne a gaban su. Rufe min kofan da kai kyau guda Allah kada sauti ya rinka shigowa. Ba sunnan ba ne a gaban su. To kaga a lokacin da aka ce waɗannan ɗin nan baki ɗaya an rushe su, su waye suka rage?
A lokacin da aka gamsar da mutane manhajin da yake shine manhajin baiwa sunna kariya, manhajin da yake shine na kishin sunna, manhajin da yake shine babu wato maja, shine kawai duk wanda aka hangi wani abu aka fahimci wannan abun kuskure ne, a fito a ci mutuncinsa, a yi iskaɗinsa, a nuna bai taɓa aikata wani alkhairi ba, a yi kaza, a yi kaza. Dan Allah akwai wanda zai hai? Akwai wanda zai hai? To kaga a wannan lokacin sai a waye gari kaf Ahlus sunna ba su da malami guda ɗaya mai mutunci, domin babu malami guda ɗaya wanda zaka auna shi ka ce min awwalihi ila akhirihi bai da abin da in ka kama zaka soke shi, babu shi, babu shi. To sai muke cewa a zo a gyara, amma aka kasa fahimta mu. Wallahi Allah ya sani duk shafukansu an kai matakin da ba na yadda in kalli abu koda na sekon 5, saboda menene? Gudun kada in kalli abin da wato zai sa in kasa haƙuri in fito in yi magana ko in yi rubutu ko in yi kaza. Na shagaltu kawai da karantarwa, kuma hatta karatun ma galibi ni karatu na bana sa shi a social media. Sai ya fara, aka fara jifa, a ba sa karantarwa, a kaza, waye mutuwa tashi, mu ne masu karanta, malam maganganu marasa kyau. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ahlus sunna ina za mu kai kanmu? Wannan ita ce sun haka magabatan mu su kai. Wallahi idan da haka magabatan mu su kai, wallahi da sunnan ba za ta iso war haka ba. Dan haka sai aka koma jifa da alqab. Dan abin da kai, ko dai a ce kana ƙoƙarin ka ce kana, ko dai alizimta maka a ce kaman kana so ka hana raddi ne, ko kuma a ce maka kai dan ƙungiya ne, ko dan kungiyanci, ko dan kaza. Wani dukkanin wanda zai dubi izala da idon insafi, musamman ɓangaren Kaduna, musamman na ce ɓangaren Kaduna, wallahi bai isa ya ainihin zarge ta da ƙungiyanci ko da hana raddi ba. Bari muka misali, a cikin tafiyar izalan Kaduna, ‘ya'yan izalan wanda masallacin da suke ta'alimi, masallacin da suke jan sallah na izalan ne, amma za su zo su dira kan shugaban izalan na ƙasa, Abdullahi Bala Lau, Allah ƙara masa lafiya, su masa raddi. Su dira cikin waɗansu malamai manya na wannan ƙungiyar ɗin su musu raddi. Da Allah ɗan yi haƙuri. Da Allah ɗan yi haƙuri. Masu karatu ne, karatu yana shigo mini a nan yana ɗaukan hankali na. A abin da nake faɗa, a daidai lokacin da waɗannan mutanen mabiya Dr. Idris, Allah ya Ubangiji ya ji kansa da rahama, a lokacin da idan aka musu nasiha, idan aka yi kaza sai su jefe ka ko kai dan ƙungiya ne ko kungiyanci ne ko kaza. Abu na farko, idan magana ne akan ƙungiya, to wannan wata magana ce daban mai faɗi, wanda idan buƙata ya kama za mu zo mu yi silsila a kanta, halaccinta ko haramcinta. Magana tana da hatsari, amma saboda la'alla ko rashin sani, ƙarancin bincike, ko kuma rashin ikilasi, Allahu ta'ala ala. Mu ba za mu hukunta mutane da abin da ya ɓoyu a gare mu ba mu da kuma hanyar gano shi. Wannan mu aje abin da ya shafi wato ƙungiyar din, ƙungiyanci da suke jifan mutane. Da Allah ka dubi izalan Kaduna, cikin waɗanda suke intima'i zuwa gare ta akwai waɗanda suke masallacin da suke ta'alimi na izala ne, masallacin da suke jan sallah na izala ne, komai nasu ne na izala ne, amma a hakan za su yi raddi ga shugaban ƙungiyar na ƙasa baki ɗaya, Abdullahi Bala Lau. Haka baya faruwa? Duk wanda yake ta'amuli da social media wallahi ya san wannan yana faruwa. To kuma waɗanda suke da irin wannan a cikin su zaka jefe su da cewa wai suna da takalidanci, in ɗan ƙungiyar ne yayi koma menene su ja baki su yi shiru. Eh? Mu a tafiyar izalan zaka gani akwai raddi a tsakanin wato ƙanana da zuwa manyan su, akwai wannan. To amma a hakan zaka gana jifan su cewa wai in dai ba dan ƙungiyan ba ne yayi kaza, in dai ba kaza ba, in dai ba kaza, wannan ba daidai ba ne. Wanda su kuma idan zaka zo ka auna su da wannan ma'aunin, dan girman Allah a cikin wannan tafiyar, kawo mutum ɗaya wanda ya taɓa fitowa ya hau kujera yayi wa Dr. Idris raddi. Kawo mutum ɗaya, babu shi. Ya fito ya masa raddi irin yadda malaman izala waɗansu wani sashi yake yi wa wani sashi raddi, a kawo, ba za ka samu ba. Amma tare da haka su ba su zargi kansu da ƙungiyanci ba, sai dai su zargi Ahlus sunna da ƙungiyanci.
Waɗanda suke ahlus sunna da malaman izala? Anya akwai adalci a cikin wannan ma'auni? To abubuwan suna da yawa, bana so in tsawaita akan. To har ya kai ga an fara sauka daga manhaji na wato ainihin ahlus sunna. Ne da za ka kalla an bidi'antar a gabar da ahlus sunna ba sa bidi'antarwa. An kafirta a gabar da ahlus sunna ba sa kafirtawa. La ilaha illallah. Ahlus sunna suna kafirta kawai wanda Allah da manzansa suka kafirta. Duk waɗanda za ka kalla wato ahlus sunna sun tabbatar da cewa kafirai ne, to za ka samu wato nassi ya gabace su wajen kafirta. Ta fiskan ambaton waɗannan ɗin kafirai ne da umumi, ko kuma wato ainihin da ainihin kassase su. To akan wannan za ka kalla malamai sun yi idilaki, musamman gabar babin takfiri babi ne mai matsayi mai matuƙar hatsari. Amma cikin su yau ka duba gani, ka duba gani, ana samun irin waɗannan zallat ne. Allah sauwaki. To kaga wannan gabar a lokacin da aka musu nasiha akan wani abu sai su ce kungiyanci. A daidai wannan lokacin idan ka auna su a wannan babin, kai ka sani sun fi kowa wato ainihin cancanta da wannan ma'aunin. Sun fi kowa cancanta da wannan ma'aunin. Sun fi kowa cancanta da wannan ma'auni. Bal ma su kana iya fahimtar cewa da yawa da yawan gaɓoɓi suna gina alwala'u wal bara'un su da me? Da yadda ka jibinci tafiyarsu. Da yadda ka jibinci tafiyarsu. Mu kuma mun sani hatta izalan malamanmu abin da suke faɗa mana menene? Ana gina alwala'u wal bara'u akan menene? Allah da manzansa. Malam Kabiru Gombe, Allah ƙara masa lafiya, kasussukansa suna nan suna yawo. Yace menene cikin abin da yake cewa? Yace zaka zagi Gumi, ka ce Gumi gungumen jahannama, tsakaninka da shi Allah zai muku hisabi. Za mu ji zafi a matsayinmu wato na banu Adam na ka zagi malaminmu, amma wannan ba zai sa mu kafe ka mu ce akan shi za mu maka raddi, amma za mu ji zafi. Za ka zo ka zagi wane, duk wannan ba zai sa mu zo mu kafe ka mu ce za mu maka raddi ba. Amma a lokacin da ka iso mana jallahi shine a lokacin da me? A lokacin da ka taba Allah da manzansa. Dan haka ne a tsakaninmu din za ka kalli hatta a tsakaninmu ana samun raddi wa juna. Yanzu da Allah ka duba, ko ni da nake magana tun da nake zuwa majalisin, a matsayin ɗan izala nake zuwa majalisin. Shin dan Allah idan da muna da takalidanci, idan da a ce dukkanin wani wanda yake bai yi intima'i zuwa ga ƙungiyar ba, muna jin ba namu ba ne, muna jin kaza, muna jin kaza, da Allah da zan je. Malaman izala nawa ne da wannan kadiyar ta tashi suka ji tunda wannan kadiyya ce da an haɗu a kanta, fahimta ce ta sunna baki ɗaya, suna jin wannan ta shafi su suka ji. Amma wannan duka bai sa muka kuɓuta ba, aka fito tunda mun saba a gaba kaza, aka yi kace-kace da mu. Wanda wannan ba ɗabi'a bace ta musulmai, ba ɗabi'a bace ta mutanen kirki, ɗabi'a ce ta Yahudawa. Idan ba na manta ba, Abdullahi bin Salam shine lokacin da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam zai musulunta, sai ya ce ya san sharrin mutanensa, ya san sharrin mutanensa. Aka kira mutanensa, aka tambaye su me za ku faɗa akan wane, sai suka faɗi alkhairi a kansa. Sai aka tambaye su aka ce idan da za a baku labari ya musulunta fa, suka ce ai bai zai yi ba. To sai gashi ya bayyana gare su, ya nuna cewa ya karɓi musulunci. At the same time suka juya suka rinka cin masa mutunci, suka rinka faɗa masa miyagun maganganu. To ka duba ka gani, wannan kusan the same abin da ke faruwa da muke. A jiya da muke intima'i, a jiya da muka wafaka akan gaba kaza gaba kaza, an tsare mana mutuncin mu. Amma a yau da muka khalafa akan wata gaba, amma a yau mutuncinmu ya zama halal. Wani ya fito ya tsine maka, wanda tsinuwa fa, ka ambaci wani ka tsine masa fa, yana da matuƙar hatsari a aqidar ahlus sunnati wal jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ya zo yana kunuti akan waɗansu. Allah madaukin sarki ya hana shi. A aqidar mu ta ahlus sunna, ka dubi wani ka ainihin ambace shi ka tsine masa bi ta'ayin, wallahi gaba ce mai hatsari. Amma yau ka je ka dubi yadda mabiya wannan bawan Allah suke tsinewa dukkanin wanda ya saba masa ko ya masa raddi, ma'ana ya saba masa kuma ya masa raddi akan wani abu. Tsinuwa. Ni nan ɗin nan da Allah ku dan bibiyi comment din da ake mini, irin tsinuwa mala. Kuma wanda wannan Kuskure ne babba. Bid'antarwa. Shi dakta kankin kansa ya bid'antar da ƙungiyar Izala bil umum. Yace duk ɗan Izala ɗan bid'a ne. Duk waɗannan ƴan ƙungiyar ne ƴan bid'a ne. Duka kilif ɗin suna nan na tattara su, na tattara domin kilif na shekaru da yawa. Haba jama'a. Idan muka bari tafiyan sunnan ta dawo haka, ɗaliban ilimi suka ja baki suka yi shiru, irin waɗannan hafawat, zallat suna faruwa, aka ja baki aka yi shiru da ma'anar kada a zage ku. Kuna zamanin ba ku ci amanar mabiya ba? Wallahi akwai wanda yau fa ba zai iya buɗe littafi na rubutun larabci ya karanta maka layi biyar ba ya fassara. Ya dogara ne da abin da za ka karanta ka fassara ka faɗa masa abin da Allah ya faɗa. To jin tsoron a zage ka, jin tsoron a maka kaza, sai haba jama'a. Ridad nasi ghayatul la tudrak wa ridallahi ghayatul la tutrak fatruk ma la yudrak wa adrik ma la yutrak. Yardar da mutane wata gaya ce da ba ɗan da ya isa ya kai gare ta. Yardar Allah kuma wata gaya ce da babu wanda ya wadatu zuwa gare ta. To a matsayinka da ka fahimci wannan, to abin da ka san ba yadda za a yi ka same shi, to ka fita harkan sama na. Abin da ka sani kuma wajibi ne ba za ka taɓa wadatuwa zuwa gare shi, ka tinkare shi mana. Shi yasa wallahi ina rantsuwa da Allah tare da cewa ba kwa bi na bashi rantsuwa. Daga yau da nake magana, daga yau da kuma jiya, jiya da ma'anar abin da ya wuce tun daga ranar haifuwata, da kuma gobe, gobe da ma'anar har zuwa ga ranar mutuwata da kuma bayan mutuwata, na rantse da Allah, ahlus sunna kake ko kuma dan bid'a kake, na rantse da Allah da buɗaɗɗen zuciya, duk zagin da zaka mini wallahi na yafi, wallahi na yafi. Kuma wallahi ni ba ni jin wani damuwa wani ya zo ya zage ni indai akan addini ne, indai akan addini. Wallahi dan haka ni ina jin alwala'u wal bara'u ba zan iya gina shi akan wani abu wanda ba a kansa wato ainihin ahlus sunna suke gina shi. Wallahi ba zan iya yin haka ba. Allah ya sani. Wallahi idan da akwai takalidanci a harkan, wallahi da mu ne na farko da zan fara watsar da ita. Da yawa, da yawa wasu daga cikin waɗanda za ka kalla suna kyamatar ƙungiyar ne. Da yawa waɗansu waɗanda za ka kalla suna yi wa ƙungiyar ɗin raddi. Da yawa wani lokaci abin da ke faruwa ɗin shine a cikin wato waɗanda suke mabiya ƙungiyar ne suke musu wata mu'amalar da ba su ji daɗinta ba. To wannan kuma sai ya runtse musu ido su, ya sa idon su ya rufe, sai su yi wa wato ƙungiyar baki ɗaya hukunci da abin da waɗansu daga cikin wato ma'abauta ƙungiyar suka musu. Misali, wani daga cikin mabiya ƙungiyar, sawa'un ko malami ne ko shugaba ne, ya maka wani abin da baka ji daɗinsa ba. To in ka tashi sai ka yi wa ƙungiyar ɗin gabaki ɗayanta umumi, sai ka rushe ta. To wannan yana daga cikin abin da ya taimaka wajen yadda za ka riƙa jin waɗansu alfazu daga waɗansu. Alhalin kuma ba haka ya kamata ba. Ni nan da nake wannan maganar, la ilaha illallah, akwai waɗanda 'yan ƙungiyar ne, amma yadda nake samun sassauci daga 'yan ɗariƙo, billahi azim, ba na samun sassauci daga ɓangarensu. Wallahi a local government da na fito son yadda waɗanda suke intisabin kansu zuwa ga ƙungiyar ɗin, yadda irin mu'amala mara kyau da suke mini, wallahi 'yan ɗariƙun son a yau sun sallama ba sa mini irin wannan mu'amalar ɗin. So shin wannan sai ya sa in ainihin wato rushe ƙungiyar, in barranta daga ƙungiyar? Ba fikihu a ciki, ba hangen nesa a ciki. Shi yasa a yau ɗin nan, I'm sorry to say, wannan ba magana bace da ya kamata in yi ta a media, amma dai gaba ce kawai ta kama, tunda ban taɓa yin maganar ba, a yi haƙuri a gafarce ni akan wannan. A yau ɗin nan, daga ranar da na sa kafa na koma wato cikin local government na wasan, daga ranan kuma duk wani activities na Izala na aje shi, saboda a can ɗin ba a yi da ni. Amma daga lokacin da kuma na dawo menene mataki na state, to nan kuma ni cikakken ɗan Izala ne. To abin da ya sa na kawo wannan, akwai waɗanda da yawa za ka riƙa samun sun faɗi wata magana mara kyau akan ƙungiyar ɗin. To za ka samu wato asali Waɗansu ne daga cikin ƙungiyar suka musu wani abin da ba su ji daɗinsa ba, sai suka hukunta ƙungiyar baki ɗaya. Misali, malamin Malam Albani, za ka ga wasu kasusukansa yana intima'i zuwa ga ƙungiyar, wasu kasusukansa kuma yana yi wa ƙungiyar raddi. To bi tafsil abin da ya faru ɗin shine a lokal a zariyan ɗin zaka samu akwai waɗanda suka masa halin rashin kirki. To a wani lokacin da aka masa irin mu'amalar da shi bai ji daɗin ta ba, to nan ne zaka ji ya faɗi irin wannan maganar. Amma a halin kuma yana magana akan ƙungiyar bil umum, shine kuma zaka ji wato ainihin yana yabonta, yana yabon alkhairin da ta yi. Wallahi a yau duk ƙiyayyarka, duk son zuciyarka, baka isa ka rushe ƙungiyar Izala ba, ka nuna ba ta da alkhairi ba, amma da sharɗi in dai kai din kana intima'i zuwa ga sunna, in dai kai din kana intima'i zuwa ga sunna. To malaman da suke kira na da kaza da kaza da duk ƴan uwa da suka shiga damuwa, na rantse da Allah, wallahi kawai dalilin da yasa ni na yafe da tsinuwa da kaza da duk na zo na tinkari wannan mas'alan shine yadda na ga akwai waɗanda da yawa an fara jefa su a halaka. Saboda menene? Su ma sun fara fahimtar duk wani wanda aka ga wani abin da aka fahimci kuskure ne, kawai hanyar da za a mu'amalance shine a rushe shi baki, a ci mutuncinsa. Wallahi in ba da na kalla inda iya waɗancan ne, dan daman waɗancan suna riga da na yi wa kaina matsaya, na daina makallon duk wani abin da ya shafe su, duk wani abin da ya shafe su. Saboda menene? Kada ma in ga abin da wato zai sa in bar yi wa 'yan bid'a raddi, in dawo in ce zan musu raddi. To amma a lokacin da wato aka kai ga wata gabar kuma ba yadda za a yi, ba yadda za a yi. To kawai sai nake gani yanzu an kai matakin da tunda suna zargin Ahlus sunna waɗanda suke intima'i zuwa ga ƙungiya da ƙungiyanci, duk abin da kai na faɗin gaskiya sai a ce kai ɗan ƙungiya ne, kuma ƙungiyanci ne, ƙungiyar ka kake karewa, da kaza da kaza da kaza da kaza, irin waɗannan wato alqab, irin waɗannan wato ainihin maganganu na taqabihi. To shikenan sai nake gani idan har da gaske ne ko babu wannan takalidancin kaza, duk abubuwan da kuke da'awarsa, wallahi thumma tallahi babu abu guda ɗaya wanda suke tuhumar ƙungiya wanda babu wato Ahlus sunna waɗanda suke intima'i zuwa ga ƙungiya wanda su babu irin wannan a tattare da su, ko wanda ya fi shi babu shi, babu shi. Idan kuskure ne a gidan karatu, to wannan kan ka san daman ma ba za ka fara magana ba, ka san daman ma ba za ka fara magana ba. Har kullum ba ma son faɗin kausasan maganganu akan Ahlus sunna, saboda menene? Ba haka Ahlus sunna suke mu'amalantar junansu ba. Amma dai kai ka san idan magana ce ta nauyi a gidan karatu aka ce za a auna su, a auna Ahlus sunna, kai shattani ma baina thara was surayya. Idan aka ce yanzu ka ɗauki misali yadda suke magana akan matsaloli guda biyu, yadda ake wato yadda suke kafe waɗansu da mujarradin sun gansu da waɗansu 'yan bidi'a, sai a kafe su a ci mutuncinsu, ba za a zo a musu raddi ta hanya ta ilimi, ta hanyar da ta dace ba, a cin mutuncinsu ne kawai za a yi. To idan ka ce za ka auna wannan, Dr. Idris ya kwashi kafa ya je har markazin 'yan shi'a, ko kuma yin ce taron 'yan shi'a, don ban san a ina ne aka yi ba, la'alla fi a markazin su ne, la'alla kuma a wani wuri ne daban. Saboda menene? Saboda wata ajenda ta haɗa shi shi da su, amma ajandan ba ajenda ba ce ta menene ta ya karkata zuwa ga ra'ayinsu. A'a, wani abu ne la'alla na duniya ko wani abu ne na wata maslaha ya haɗa su. Shin da Allah sai mu zo mu ci mutuncin Dr. Idris mu ce shikenan, ai bai kamata ba kwata-kwata ma a gan shi da su ba? Kamar yadda na ji a wani kilif nashi yana cin mutuncin su shugaba Abdullahi Balalau saboda sun je fadar Papa Roma, wai Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka je ina ne da suka na manta da wace kissa ce ya kawo, sai ya ɗauko kissar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rubuta wa wancan sarkin nan Aslim Taslam ɗin nan, ya ce to ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ga yadda ya mu'amalanci kafirai, shin ku kun je fadar Papa Roma ko fadar wane waye ne? Ku ba ku tallata masa musulunci ba, hakan ya nuna kaza, ya ta cin mutuncin su akan wannan. To shin yanzu idan aka ce da irin wannan ma'aunin za a auna, shi ma da aka gashi da yan shi'a sai a tambaye shi, da Allah ka je da ka je wurin su ka hana su zagin sahabbai, Ka kira su zuwa ga su bar wannan shi'ancin nasu, kayi kaza, kayi kaza. To shikenan, tunda bai yi ba, saboda menene bai yi ba? Saboda dan ba abin da ya hada shi da su ba kenan. Kaga shikenan, sai mu dubi menene ya hada shi da su, shikenan. To amma mu hakan duka bai sa muka auna masa da irin ma'auninsa ba. Dan shi'a ya wanki kafa kazami babba daga cikinsu, ya zo ya zauna har kujerarsa. Da Allah, da Allah, shikenan sai a ɗauki wannan a matsayin hanyar da za a rushe alƙaliransa, a ce ya yi maja da yan shi'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗansu abubuwa wanda ba na addini ba sun haɗa shi da kafiran Makka, Madina. Ya haɗa shi da kafirai na tattauna wata sulhu ko wani abu hakan nan. Amma shi kenan yau idan kai Ahlus sunna ne, idan ko ma ya ne aka kalli kayi mu'amala da wani ɗan bidi'a, wanda hatta fa nisantar ɗan bidi'an fa yana da ka'ida fa wajen Ahlus sunna, yana da shurut. Ka ɗauki Bakar Abu Zaidin, tare da cewa wa ma'ahu ma alaihi, yana da littafi mai suna wato ainihin nisantan ɗan bidi'a. Littafi ne, yana da littafi, akwai littafai da aka rubuta wannan babi. To amma menene yanzu tunda magana ce ta caji kawai, an aje manhajin magabata, an aje harkan karatu, shikenan kawai duk wanda aka gan shi da dan bid'a kawai a fito a ci mutuncinsu. Haba jama'a, wallahi mu duk wanda ya kalli ƙungiyar ya ce zai mata insafi, ya sani raddi yana shiga tsakanin malaman ƙungiyar na sama da na ƙasa da kuma tsare kun juna. Ta yaya zaka zargi irin waɗannan da takalidanci? Kuma wa billahi allazi akwai abubuwa da yawa wanda muke gani idan muka fahimci kuskure ne mukan kira shugabannin din mu musu gyara su ɗauka, kuma wani kuma idan ba su ɗauka ba shikenan. Shin shikenan sai mu zo mu kafe su mu ce a mun kira wani akan abu kaza mu muka gyara masa? Amma su kuma fa da suke da irin wannan maganganun fa akan Ahlus sunna fa, yan izala, babu guda ɗaya wanda ya taba zuwa ya kafa kyamara ya raddance malamin su cikin mabiyan din, babu. Amma su ba zarge su da kungiyanci ba, su ba zarge su da kaza, su ba zarge su da kaza ba. To wallahi yan wajes kawai dai a takeice dalilin da yasa na kai ga wannan babi, dalili ne na maganar cewa su fahimci cewa abu na farko, sunna yadda ake bata kariya, yadda ake kishinta, ba church over ba ne kamar yadda Albani Zaria ya faɗa. Mu zo mu dubi waɗanda suka gabace mu akan wannan sunan, tunda ba mu ba ne na farko. Allah madaukin sarki da kanshi da ya tashi siffanta sabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, farko ya ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari, suna da tsanani akan kafirai. Su waye ma'ahu ne? Sahabbai. Wallazina ma'ahu ai wallazina amanu ma'ahu, ga siffar su ashidda'u 'alal kuffari, suna da tsanani akan kafirai, amma ruhama'u bainahum, suna da tausayi a tsakaninsu. Ina fikihun wannan ayar take? Mu'amalar da dan bid'a zaka yi wa Ahlus sunna kake yi wa ita, ko dai baka fahimci karatu ba, ko kuma ƙoƙarin trending kake, wanda kuma ba haka ya kamata ba. To yan uwa masu kirana da masu ganin cewa ban kyauta ba kaza kaza, wallahi duk na sallaba, duk abin da ma kace ingina min na yadda na sallaba. Amma hanyar kawai da za a kai wato gacin wannan abin, dan girman Allah su daina wato ainihin cin mutuncin malaman sunna. Wallahi daga ranar da suka daina shikenan. Tunda ni har yau ban taba zuwa na yi raddi ba fa. In ka cire wannan karatunmu na Bauchi wanda shi ma akwai maganganu a kansa. Domin abin da ya kamata ma in yi din cikin kashi 10, wallahi bai wuce kashi 2 na yi ba. Saboda wasu dalilai. Saboda hangen wata maslaha, saboda kaza, saboda kaza. Duk lokacin duk rikicin da aka ce maka rikici ne na cikin gida, to wallahi idan ainihin aka buɗe shi munin da yake ba dan kadan ba ne. Saboda menene? Akwai sirrorin juna. Akwai sirrorin juna. La'alla kun yi waya kuma kuna da rekodin din juna wanda ba za ku so wannan abun ya fita ba, kuma akwai shi din tabbas. Wallahi wallahi muna roƙon Allah kada ya kai mu matakin da za a ce za mu fara raddantar juna, domin abin ba zai kyau ba. Wallahi akwai abubuwan a ƙasa da ba ma son ma mu yi highlighting a kansu. Me ya kamata mu fahimci cewa sunnar ita ya kamata mu duba, ba sabanin mu ba. A nan zan yi wata magana. Na rantse da tsarkin mulkin wanda ya tsaye da sama babu ginshiki. Abin da yasa zan kawo wannan maganar, Wasu ƴan uwa sun kira ni suka ce waɗannan mutanen suna cewa wai a Dr. Usman Giyaɗe shi ne ya gayyato ku. Dan ni gaskiya ban cika sauraron su ba, amma an kira ni an faɗa min haka. Na rantse da Allah, wallahi a Dr. Usman Giyaɗe da shi da ƙungiyar Baucin ɗin ma baki ɗaya ba su da alaƙa wajen zuwan mu Bauchi, ta kusa ko ta nesa, ta fiskan wai da ma'anar alaƙa a gayyato mu. Wallahi ba su da hannu. Yadda da kadiyar wato aka tashi za a yaƙi Dr. Idris, muka ainihin wanki kafa muka je ba tare da shi ya kira mu ba. Na rantse da Allah, Dr. Usman Giyaɗe wallahi ba shi ya kira mu ba, kuma ƙungiyar Izalar Bauchi wallahi ba ita ta kira mu. Asali karatu ne muka hada na goron sallah. To sai dai tun kafin mu je sai aka riƙa turo mana ai ga abin da ma aka fara yi. Haba jama'a. To wallahi waɗanda ma suke fahimtar ko Usman Giyaɗe ne, dakta kenan, Allah ƙara masa lafiya, ko ƙungiyar ce, wallahi wannan sun ainihin wato fahimci kuskure. Wallahi babu. To mu abin da muke fada, sunna ba mu ba ne na farko, kuma ba za mu taɓa zama na ƙarshe ba, amma dan Allah sunnar mu yi irin ta magabata. Kar mu ƙirƙiri wata sunna wadda ba ita magabatan mu suka kasance a kai ba. Wallahi ni in dai ni ne, na maimaita duk zagin da zaka yi, duk asharrin da zaka narka, duk sharrin da zaka yi, na rantse da Allah kafin kai ma na yafi. Saboda Jafar yayi wata magana, Allah ji kansa da rahama, Sheikh Jafar. Yace ba lalle ba ne in iya hikaito lafazansa. Yace duk wanda yake zagin sa da ma'anar bai fahimce shi ba ya yafe, ko wani abu makamancin haka. Yace domin shi ma yayi kwatankwacin haka ga Abubakar Mahmud. To wallahi ni ma haka. Dan na san da yawa waɗanda suke tsine mini, waɗanda suke zagi, wallahi ba su fahimce ni ba ne. To ni kawai ƴan uwa, dalilin da yasa na shiga wannan harkar shine su waɗanda suke wannan abun na cin mutuncin malaman sunna, idan aka auna musu da irin wannan kwano za su fahimci ashe lokacin da aka taɓa wani mai mutunci, ashe waɗanda suke ganin shi da mutunci suna jin ciwo. To abin da kai baka so a maka, dan me yasa zaka yi wa wani? Anan ina ƙara maimaita irin wannan sai su ɗauka su ce an ce a daina raddi. Hasha wa kalla, ka zalunce mu, kuma wallahi Allah zai mana hisabi. Ba mu ce kar a yi raddi ba, amma raddin wanda ya dace zai yi, sannan kuma ta hanyar da ya dace, a bisa ga manhajin da ya dace. Raddi izalan ya ita ma junanta, wani ɓangare yana yi wani ɓangare raddi, amma ba wanda ya hana ka raddi. Don haka ka daina wato ainihin ƙoƙarin wawaitar da ko kuma wautantar da kwakwale masu sauraronka. Idan taratsi ne da kaza da wala duk mun iya, wala duk mun iya, amma menene ba shi ba ne hanyar da za a ba wa sunna kariya. Menene ribar ka ka kwana da haushin ahlus sunna? Me riban ka? Dan bid'a amma ai ba haushin sa kake ji ba, a'a ƙoƙari kake ne ya dawo. Haushin da kake ji din shine ya dawo ya bi gaskiya yaki, shine fa, amma ba wai shaksiyarsa ta wane ba ne. A'a, shaksiyarsa ta wane da yaki gaskiya ne yasa kake jin haushin sa. To dan me yasa zaka ji haushin ahlus sunna? Ka riƙa jifan shi da wani abun da. To kawai dalilin da yasa nake wato abubuwan da nake kwanan nan, wallahi wannan kawai shine dalili. Abu na farko, su fahimci cewa a lokacin da aka buɗe ƙofar cewa duk wani wanda aka fahimci cewa yayi abin da aka fahimci kuskure ne a ci mutuncinsa, to wallahi babu wani malamin da zai tsira da mutunci. Balma wanda suke intima'i zuwa gare shi, wato shi sai ya fi cancanta da haka. Shi sai ya fi cancanta da haka. Shi tashi sai tafi wari. Amma mun rufe ido mun yi shiru. Waɗansu su a gaban nan idan suka buɗe baki sai ce ai tunda yara su kaza kaza kaza. A'a, mu fa a fahimta fa, mu yanzu ba zatin sa ba ne ba fa. A'a, ba zatin sa, kuskuren da yayi sai su kuma suka bi shi akai har ma suka fi shi shaddadawa. To shine muke haskawa a fahimci kuskure ne. A lokacin da aka fahimci wannan abun kuskure ne, to kaga za a aje masa kayansa a nema masa gafara. Za a nema masa gafara ne akai. Tunda an fahimci menene kuskure ne. Saboda idan da shi muka da shi ne yanzu shaksiyarsa ce kawai muka tinkara, to da ba abin da muke sakawa yanzu za mu saka ba. Ba shi za mu saka ba. Akwai abin da yake personally mu da shi. Akwai abin da yake, akwai abin da yake, akwai abin da yake ba bukatan yin ishara kansa, da shi za mu saka.
To amma menene duk abin da muke sakawa a yau za ka kalla abu ne wanda irin abin da suke auna mana, to sai mu dan auna wani abu makamancin haka, wanda kuma a ka'ida albadi azlam. Na rantse da Allah, a yau ɗin nan idan da za su janye su daina, idan za su yi raddi, raddi na ilimi ne, idan za, wallahi hatta abin da na yi magogewa zan yi. Saboda na rantse da Allah, wallahi ba ku abina ba shi rantsuwa, wallahi ba ni da wani kaikayi nasu a cikin zuciyata, wallahi babu shi. Zuciyata ni a wanke take fes. Magana ce kawai a bawa sunna kariya, magana ce kawai a bawa addini kariya. Duk wanda ya san ni tahaddathan bi ni'matillahi la fakhara, wallahi da yi wa yan bid'a raddi ya sani, wallahi da yi wa yan bid'a raddi ya sani. To duk abin da kuma muka hango zai cutar da sunnan, zai cutar da tafiyar sunnan, daidai ne mu ja baki mun shiru? Daidai ne mu ja baki mun shiru? Ba daidai ba ne. To Allah Ubangiji ya ba ku ikon gyarawa, Allah Ubangiji ya ba mu ikon gyarawa baki ɗaya. Amma wannan kawai ita ce manufar. Dan haka daga yau, dan Allah, duk wanda zai kira ni ya ce mini in bari, ya hutar da kanshi kawai, ya sa su bari. Da sun bari kawai ni na bari ma kawai. Kun fahimci sako? Wallahi da sun bari kawai shikenan ni na bari. Dama ni ban fara ba, sai da aka ɗauki tsawon lokaci ana yi. Kuma har yanzu cikin abin da suke kaso 10, kaso nawa ne? Ask yourself. The answer is a very clear. So wannan kawai shine. Wannan kawai shine. Wallahi a hakan waɗanda suke sama da mu ba tare da ayyanawa, wallahi suna cikin wato ainihin kullum ja mana kunne akan mu bar wannan abu, mu bar wannan abu. Wallahi akwai wanda ya zo ya same ni ma ya ce shi ya yafe akan shaksiyar, a bar su kawai Allah ya yi hisabi. To ni abin da nake dubawa, a'a, waɗanda ake kaiwa rami ba sa cikin wannan hayaniyar, su ma a yau suka fahimci wannan shine addini, sai suka bar haƙiƙanin sunnar suka dawo irin wannan hayaniyar. Ba musu adalci ba, ba musu adalci. Kai ka sani ba wani bakin da wani zai jawo mu kasa jansa, bal sai dai mu muna ji a jikinmu, wallahi za mu ja bakin da wallahi wani in ya zo wurin ko alphabet ɗin ma bai zai iya gani ba, balle tana ya ja shi. Tahaddusan bi ni'matillahi la fakhra. Wanda abubuwa da yawa idan muka ce za mu fara buɗa su, abun bai zai kyau. Wanda akwai waɗanda wata maganar ma idan suka faɗe ta hatta akan yan bidiya ma ba haka yake ba a ilmanci. Amma ba daidai ba ne yanzu mu zo mu ce a abin da ka haba haba, ba daidai ba ne. Dan Allah duk waɗannan mu aje makama, duk wanda muka yi wa ba daidai ba dan Allah ya yi haƙuri kuma ya yafe mu. Dan Allah al'ummar mu mu fahimta ba wannan ba ne matsalarta, ba wannan ba ne damuwarta. Yau abubuwan da suke faruwa idan zaka aje mutum Ahlus sunna 10 ka tambaye su, mutum 9 sai sun ce maka ba shi ba ne abin da suke so. To dan Allah mu dawo mu dubi buƙatar al'ummar mu dawo mu dubi abin da yake shine ƙalubale a gare mu. Ga yan bid'a ko ina, yaushe muka gama da su? To dan Allah ni dai daga yau ina ƙara bawa duk wanda na bata haƙuri yayi haƙuri ya yafe mini. Yayi haƙuri ya yafe ni. Wallahi ba wai muna yi ba ne da mujarradin mu bata wani rai, amma sai dai muna aunawa a babin a irin kwanon da aka auna a gane cewa awon daidai ne ko ba daidai ba. Shi yasa wannan tsokaci ne kawai dan kaɗan, flashing ne, ba wani muka yi wa raddi ba, ballantana kada wani ya ji haushi. Duk kowa da Allah ya yi haƙuri, kowa jarumi ne, da Allah ya yi haƙuri a mai da makaman ne. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.